Mu tana magana akan mutuntakar mutum musulmi, yadda ya kamata ya kasance da Ubangijinsa, da yadda ya kamata ya kasance da sauran mutane, da yadda ya kamata ya kasance da matashi da kuma ‘ya'yansa, da yadda ya kamata ya mu'amala da jama'a, da yadda ya kamata wato da makwabtansa da sauran dukkan waɗanda mu'amala ta haɗa su da shi. Kafin mu fassara huɗubar, muna kira a wannan matsayi da kuma kuka da komawa zuwa ga Allah da kuma roƙo ga gwamnonin jiha, gwamnonin ƙasar nan da lalle su sani ba su 36 ne kaɗai a Najeriya ba, kuma za su gama mulkin su, kowa kuma zai sauka ya koma inda ya fito, in ma baka mutu ba akan mulki. Za ka koma ne yadda yanzu kake ji, sai ka koma ba yadda yanzu kake ji ba. Lokaci zai ƙure maka kuma Allah zai tambaye ka da irin yadda ake so sai an tsoma al'umma cikin wahalhalu iri daban-daban, kuma yadda muke ji a kafafen labarai cewa sun yi taro kuma suna buƙatar a mayar da kuɗin man fetur a ƙara. Wannan ba zai fitar da ku daga cikin burin kuma ba zai cika muku burin ku ba, kuma haka za ku gama mulkin ku sauka burin ku kuma ba zai cika ba akan abin da kuke son ku aiwatar. Duk abin da ka ɗora wani dan wahala, kada ka yi tsammanin wannan abin zai cika maka buri. Duk yadda kake burin ka samu wannan abin, idan ba Allah ka komawa ba, kuma baka ji tausayin talakawanka ba, babu shakka Allah ba zai tausaya maka ba. Manzon Allah ne ya yi addu'a tun ba a haifi duk gwamnonin nan ba a Najeriya, tun ba a haife su ba, tun ba a ma zo nan ba manzon Allah ya wannan addu'ar. Cewa Allah duk wanda ya jibinci al'amarin al'umma ta ya tsananta mata, Ubangiji na roƙe ka ka tsananta masa. Kuma muna da imani da tabbaci da yaƙini addu'o'in manzon Allah karɓaɓɓu ne. Burin da ake da shi na azabtar da al'umma a ɗora musu wahala, a yanzu ma yaya suke, yaya al'umma take a yanzu ma? Sannan a ce a wannan halin a yi taro na duk waɗanda suke mulki, gwamnoni a ce duk waɗanda suke mulki. Yanzu ashe a cikin ku alaysa rajulun rashid, kamar yadda Annabi Lutu ya gaya wa mutanensa, duk gayyar kuɗnan alaysa minkum rajulun rashid, a rasa mutum ɗaya wanda zai ce zai tausaya ma al'ummar ƙasar nan talakawa ya ce ba za a yi wannan aikin ba, sai duk ku yi ittifaqi ku ce ai haka. Alaysa minkum rajulun rashid, ya ku gwamnoni, yanzu a cikin ku ba mai hankali. Wato sai an kai talakawan nan, sai an kai su wani guri inda ba a san a isa. Allah ka shiryar da mu, Allah ka sauke. Amma idan matsi ya matsi, to in hannunka baya motsi bakinka zai iya cizo. Wala bakinka zai iya cizo. Ku sani dukkan ku yawanci ‘ya'yan talakawa ne, haka Allah ya haife ku a ƙasar nan, haka Allah ya haifar da ku ya zo ya danka wannan al'ummar, kuma talakan nan su ake takawa a hau gadon bayansu. Ku talaka, billahi lazi idan ba ku hankali da kullum abin da muke faɗi akan irin waɗannan guraren ba, in dai kullum karɓan indomi da wasu abubuwan ku da duk waɗannan shi kuke kallo, ba za ku tsaya ku tantance haƙiƙa, ku yi ma kanku faɗa, ku tsaya da gaskiya, ku tsaya a yi siyasar a wannan yarjejeniya, siyasiyar keke da keke. Kana son mu zaɓe ka, zo mu zauna mu yi rubutu da kai, ka zo mu zauna mu yi rubutu, duk abin da muke son ka yi ka yi, a sa hukuma a yi sanin a yi komai, wallahi in ba ka yi ba shekara ɗaya za mu janye zaɓen ka. Yanzu ba za a iya wannan ba. Yanzu ku talaka shikenan kullum haka, kullum zo ka karɓi 5,000, wani ma hayansa ake a bashi 1,500 ya je ya shiga rediyo ya zazzagi mutane, yi ta yaban wani mutum azzalumi kamar sahabi ne ya dawo, a rinka yaba wa mutum ƙarya. Wannan da haka za ku zauna. To waɗannan mutanen sai sun fara cinye kan mutane suna gani, saboda in an kai ka matuƙar da ba za ka yi motsi ba, shikenan ka mutu da ranka. Ai ba wani abu. Yanzu a ce a cikin su duk a rasa rajulun rashid wanda zai ce talaka suna cikin wahala, ba a tsare musu rayukansu ba, ƙauyukansu ana zuwa a ɗebe amfanin gonarsu, a cinna ba gidajensu wuta, babu wani abu da ake.
Akan titi a kashe mutum, ka zo asibiti ba magani, ‘ya'yanka sai ka biya kuɗin makaranta. Duk wannan musifar da wannan bala'in ba ta ishi wannan al'ummar ba, wai sai gwamnati na yanzu ɗan man da ake zuwa ana abin nan. Wallahi idan zalunci ya zalunci, Allah fa yana iya kafar da man nan, wallahi zai iya kafar da shi. Allah bai riƙe Makka ya tsaye da ita ba cak, da cewa gari ne wanda Allah ya ce ina son sa. Duk garuruwan duniya ba inda nake so kamar garin Makka, amma zalunci ya sa Allah sai da ya riƙe musu ‘ya'yan itace. Wallahi ruwan sama yake ba za a yi ba. Allah sai da ya bar garin shekara 7 yana ɗanɗana musu bala'i, ya saka musu tsoro da firgita, ya kawo yunwa ya buga musu, ya ce ku ɗanɗani bala'in ku, saboda fa kafarar bi an'umillah. Yanzu a ce cikin gwamnonin nan babu rajulun rashid, babu rajulun rashid wanda zai iya cewa talakawa suna cikin wahala ya kamata mu ji tausayin su, babu shi cikin gwamnonin nan. Alaysa minkum rajulun rashid, ba wani wanda zai iya tausaya ma talakawa, sai dai ku taru ku ittifaki kawai ku ce ai a cewa litar mai yanzu ana son ta dawo ko 400 da nawa, ai ko 300, 300 da wani abu. Wani irin abu ne ake son a kai mutane? Zalunci ya kai iyaka. Saboda haka wallahi tallahi ku ji tsoron Allah, da kai shugaban ƙasa da gwamnoninka, billahi allazi za ku dawo lokacin da ba wanda ya isa ce wani abu a ƙasar nan. Allah zai saukar da ku duk sai kun gama, kuma wallahi Allah sai ya muku bibiya. La budda min tabi'a, Allah zai bi ku da daidai, wallahi zai bi ku da daidai in dai ba za ku yi adalci ba. Da daidai Allah sai ya bi ku gidajen ku, kuma waɗannan talakawan wallahi tallahi Allah sai ya kiso da daidai Allah zai bi ku cikin gidajen ku. Ko dai ku tsaya ku yi adalci, ku ji tausayin waɗannan mutane talakawa bayin Allah, ko kuma kuma Allah zai waiwaice ku. Ba za ka tabbata da tsaro ba, ba za ka tabbata akan mulki ba. Kafin ka hau ma an gaya ma shekara 4 ko 8 notice ne an riga an baka, in ma da rai za ka sauka. Nawa ne irin ka suka sauka? Wasu an je an ɗaure su, wasu na gidan kurkuku. Ba dai shi ba ne. Saboda haka ku ji tsoron Allah, ku tausaya ga wannan al'umma, ku ji tsoron Allah, ku buɗe ƙofofin da al'umma za ta samu rangwame, za ta samu sauƙi, za ta samu sanyi. Ba tsananin yadda kake son ka tara kuɗi shine Allah yake fitar da kai da wannan bala'in ba. Sauƙinka ga al'umma wallahi sai Allah ya sauƙaƙa maka komai. Tausayinka ga al'umma wallahi shine Allah zai abin nan ɗinka. Yanzu shi an ce ya tafi can yana maganar ko a cire tallafi ko zai kinkimo wani bashi, su kuma a nan sun taru su ma sun ce sai a ƙara. To wani tsanani ne ya wuce wannan? Ya fita yana ɗebo wani abu nauyi da yake son ya ƙara, nan kuma sun ce sai a ƙara. Me ake son ai? Ta ko ina zafi. Wallahi tallahi ku ji tsoron Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai ƙyale ku ba da wannan tsanani da kuke suka mutane a ciki. Sannan ku kuma talakawa wallahi idan ba ku shiga hankalinku ba da duk wata gangar siyasa da za a kada, ku zo ku rataya ma kanku ganye, ku karɓi ganye, ba kwa iya tantance mutanen da ya kamata a zaba. In an gaya maka ka tsaya kai ta surutu, babu amana, shikenan kawai tun ya zo ya dan baka wani abu shikenan sai ka tafi. A yanzu haka fa sai a samu makanyata mutane ya shigo gidan rediyo ya ta ƙarya, ko ɗan da ya haifa ya san babansa ƙarya yake akan maganganun da yake. Wallahi ko matarka ta san ƙarya kake, ba wanda bai san kai makareci ba, kana faɗan irin waɗannan abubuwa wanda ba gaskiya ba ne, ba su tabbata ba. Don haka a ji tsoron al'umma, a ji tsoron Allah, a kawo mu al'umman nan abin da zai zame mata tausayi. Da tausayinta Allah Tabaraka wa ta'ala zai buɗe maka duk ƙofofin mulkin ka da za ka yi ka gama lafiya. Amma wallahi da zalunci da matsa ma al'umma da kuntata mata, wallahi tallahi ba inda za ka je. Allah ba zai ƙyale ka ba kai ma. Godiya ta tabbata ga Allah mai rahama mai gafara, karimi mai rinjaye shi ne Allah, mai jujjuya zukata da idanuwa, masanin bayyane da ɓoye. Muna yi maka godiya ya Allah, godiya dawwamammiya safiya da maraice. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai kai Allah guda ɗaya, shaidawar da za ta tseratar da mafaɗinta daga azabar wuta. Muna shaidawa lalle annabi Muhammadu bawanka ne kuma manzanka ne, ila da amincin Allah su tabbata gare shi da sahabbansa waɗanda suke ma'abota girma, da mintarwa a gare su cikakkiya, kamar yadda dare da rana suke wanzuwa. Bayan haka ina muku wasiya ya ku bayin Allah da kaina da ku da jin tsoron Allah.
Ubangiji yana cewa ku ji tsoron wani wuri wanda za a mayar da ku zuwa ga Allah, za a cikata muku dukkan kowace rai, za a cikata mata abin da ta aikata, ba za a zalunce ta ba. Ya ku taron musulmai, hakika idan mai lura ya lura da halin rayuwar mafi yawa daga cikin musulmai a yau, babu shakka zai yi bakin ciki mai yawa, kuma wani lokacin ma zai ruɗe, zai samu bakin ciki iri daban-daban. Ya kai tun wannan bakin ciki da wani musulmi ya ɗauka ma kansa mummunar ɗabi'a wacce musulunci bai koya masa ba. Halinmu a yau ya zamanto hali ne ba na aiki ba da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu, hali ne wanda ya zamanto na cuta da cutaswa, sai ‘yan kaɗan waɗanda Allah ya musu rahama. Ya kai mai saurare kuma mai ji, ka lura da mutuntakar mutum musulmi a yau, za ka ga cewa mutuntakar a yau da yawa ta musulmai a yau ko ma dai mutuntaka ce mai rauni akan imani da Allah, ko wata mutuntaka ce mai wasa da aikata munanan ayyuka, ko kuma ma wata mutuntaka ce wacce ta zamanto mai tsaurin kai, azzaluma mai zubar da jini, mai ƙetare dokokin Allah. Don haka idan ka ɗauki rayuwar wasu daga cikin musulmai, ba za ka iya auna ta da ma'aunin da musulunci ya koyar da rayuwar mutum musulmi ba a yau. Babu shakka bambanci ya bayyana a fili, kuma bambancin mai nisa tsakanin abin da musulunci yake son ‘ya'yansa su zama da kuma abin da ‘ya'yan musuluncin suka zaɓa ma kansu su zama a yau. Sai ‘yan kaɗan daga cikinsu waɗanda zukatansu suka zamanto wankakku tsarkakku masu tausayi, waɗanda kuma aƙidarsu ta zamanto tacacciya nagartacciya, wanda kuma rayukansu suka zamanto maɗaukaka da tausayi da rahaba da rangwame, waɗanda kuma himmarsu shine sanya nishaɗi a cikin al'umma ba kawo ma al'umma ɗin abin tsoro da firgita ba. Ya ku musulmai, ku karɓi koyarwar addinin ku da gaskiya, kuma ku shagaltu da jin daɗi da abin da manzon Allah ya koya muku da kyawawan ɗabi'u. Ya zame muku baiwa, ya zamanto maɓuɓɓuga wanda za a ke ɓuɓɓuga ko a rinka ɗanɗana ko a rinka zuƙa daga ɗabi'unku kyawawa da irin halayyarku, wanda hakan ɗin zai ƙara muku kowace rana daga samun wato shiriya daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Daga irin wannan ɗabi'a ce mutum musulmi zai fara gina rayuwar shi kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake son ya zama. Zai fara gina rayuwar shi kamar yadda manzon Allah yake son ya zama. Ya zamanto mutum ne musulmi wadda ke al'ummarsa tana amfana da shi, mai kiyaye mata dukkan musifa, mai tsare mata dukkan wani bala'i, mai kawo mata wani dukkan alheri, wadda kyawawan ɗabi'u ne suka haɗu suka gina wannan mutumin musulmi. Sannan kuma sauƙi irin na musulunci ya zamanto shi ne ya sana'antar da shi, ya mai da shi irin wannan bawan Allah. Akan waɗannan dole akwai ‘yar tsayawa wadda kowa ya kamata ya tsaya ya yi tsam tare da mutuntakar mutum musulmi a yau. Anya yadda musuluncin yake son ɗabi'ar ta kasance, hakan ku ta kasance? Yaya ɗabi'ar mutum musulmi take kasancewa da Ubangijinsa? Yaya kuma ɗabi'ar mutum musulmi za ta kasance da karan kansa? Yaya kuma ɗabi'ar mutum musulmi za ta kasance da iyayensa mahaifansa? Yaya ɗabi'ar mutum musulmi za ta kasance tare da ‘ya'yansa da matarsa? Yaya ɗabi'arka za ta kasance da makusanta da ma'abota zumunci da waɗanda suke maƙwabta? Da yaya ɗabi'arka za ta kasance da al'ummar da kake rayuwa a ciki? Labudda mu tsaya, ka tsaya, ka yi tunani akan wannan, kuma tunani na gaggawa domin ka ba mu kanka amsa cikin wannan. Mutum musulmi ya kamata ya kasance da Ubangijinsa mai imani ne da Allah, sa'an nan mai kyakkyawan tabbaci da siƙa da abin da Ubangijinsa ya faɗa da tanade-tanaden da Ubangiji ya yi, kuma ya zamanto dawwamamme mai ambaton Allah, mai tuna Allah akan aikin saɓo da dukkan wasu al'amura da suka shafi saɓa ma Allah ko yi ma Allah ɗin ɗa'a. Mutum musulmi dole ya zamanto mai dogaro ga Allah Tabaraka wa ta'ala, matuƙar dogaro, mai tsayawa a inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurce shi ya tsaya, mai misaltuwa da haɗa kansa da aikatawa ga umarnin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, mai hannuwa da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hane shi, mai yarda da ƙara'i da ƙaddara wadda Ubangiji ya hukunta.
Dan kuma ya sanya wannan hadisin manzon Allah akan gaba da idanunsa ko da yaushe, wanda manzo yake cewa mamaki ga al'amarin mumini, dukkan al'amarinsa alheri ne gaba ɗaya. Idan ya samu wadata sai ya gode ma Allah, sai hakan ɗin ya zame masa alheri a gurinsa. Idan ko wata talauci ko wata musifa ta same shi sai ya haƙuri, hakan ɗin sai ya zame masa alheri a wurin Allah. Ba mai samun wannan rayuwar sai mumini, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mumini tare da Ubangijinsa dukkan himmarsa gaba ɗaya da damuwarsa shine ya samu yardar Ubangiji, ba wai ya samu fushin Allah ba. Dan haka ya kamata ya aikata aiki su zamanto dan Allah aka yi su, mai tabbatar da manufofin shi Allah Tabaraka wa ta'ala akan rayuwarsa, mai kuma tabbatar da manufar da Allah ya samar da shi a bayan ƙasa, kamar yadda Allah ɗin ya faɗa a cikin Alƙur'ani, yake cewa ban halitta mutum da aljan ba sai dan su bauta min. Idan ka kalli rayuwar mutum musulmi a yau tare da kansa, idan dai musulmi na kirki ne za ka same shi mai saba ma son zuciyarsa ne, mai biyayya ne ga bin Allah Tabaraka wa ta'ala, wato mai tsayawa ne akan shiryar da Allah ya shiryar da shi, mai adalci ne, mai daidaito ne cikin abincinsa da abin shan shi, sa'an nan mai tsabtataccen harshe kuma mai tsabtataccen aƙida, mai tsabtatacciyar zuciya wanda babu mugunta da ɓata mutane a cikinta, mai kyakkyawar siffa kuma ba mai ɓarna ba a cikin abin da Allah ya azurta shi da shi, kuma bai zamanto marowaci ba akan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya azurta shi da shi. Sa'annan kuma mai buɗaɗɗiyar zuciya ne da ji a cikin zuciyarsa da abin da yake ji a cikin zuciyarsa na bauta ma Allah shi kaɗai. Don haka yana yawaitawa da faɗin la ilaha illallah domin jaddada imaninsa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda zaɓaɓɓe Muhammadun Rasulullah ya ba da umarni da haka. Kuma za ka rame shi musulmi mai lizimtar gaskiya ne, kuma bawan Allah ne mai aikata aiki nagari, mai kiyayewa ne a wajen majalisi na imani, mai tarbiyyar kansa ne akan haɗiye fushi, mai afuwa ne akan wasu mutane na daban, mutumin da yake ba ma sauran al'umma uzuri, ba mai kama su da laifi, mai bincike akan laifuffukansu ba, kuma sa'annan mai kyakkyawan zato ne ga ‘'yan uwansa da ma waɗanda ba ‘'yan uwansa ba. Waɗannan ita ce mutuntakar mutum musulmi dangane da Ubangijinsa, dangane da kuma al'ummarsa. Mutuntakar mutum musulmi tana bayyanuwa fiye da haka ko kusa da haka tare da iyayensa. Za ka same shi mai biyayya ne ga iyaye, masanin darajar iyaye ne da matsayinsu, masani ne akan abin da ya zamanto haƙƙi ne a kansa dangane da iyayensa ya sauke su. Sa'annan mutum ne mai tsoron saba ma iyaye, sa'annan zuciyarsa tana riƙe, tana cike da soyayyar mahaifansa, mahaifiyarsa da kuma mahaifinsa, mai kyautata musu ne. Hannayensa kuma a miƙe suke, suna shimfiɗe wajen ciyaswa da ba da dukkan abin da ya mallaka don daɗaɗawa mahaifansa. Sa'annan mutum ne mai daɗaɗan maganganu akan iyayensa, ba mutum ne mai tsawa da zagi da faɗan munanan maganganu akan iyaye ba. Domin ya riga ya sani a cikin aƙidarsa dangane da iyayensa cewa lalle yardar Ubangiji tana cikin yardar iyaye, sa'annan kuma fushin Ubangiji yana cikin fushin iyaye, don haka yana jin tsoro ya saba ma iyayensa. Haka mutum musulmi yake kasancewa cikin mutuntakarsa ta ɗora shi wajen zamantakewarsa da kyawu zuwa ga matashi. Mutum ne mai basira, kuma mutum ne mai hankali, mutum ne mai dogon tunani, mutum ne wanda yake cika wato naƙasun da matarsa take da shi, yakan kammala mata domin ya cikata mata da kyawun ɗabi'unsa. Yana mu'amala da ita akan abin da Allah ya ce a yi mu'amala, kyakkyawar ɗabi'a da girmamawa da mutuntawa daga kanta har iyayenta. Mutum ne wanda ya lizumci shiriyar musulunci a cikin rayuwar auratayya da ita, mai kyautatawa cikin mawafaƙa da wato daidaito tsakanin yarda wato da kyautatawa, kuma mutum ne mai biyayya ga iyaye, wanda yake sanya matar shi matar da za ta sana'antar da ko za ta samar da wani ƙarni wanda ke wato ƙarni mai tarbiyya, ƙarnin da ya zamanto jarumi mai riko da kansa. Ya ku taron musulmai, irin wannan rayuwa da take bayyanuwa ta rayuwar musulmi shine mutumin da yake iya samar da mazaje gobe, ma'abota ilimi, ma'abota addini, ma'abota sana'a, wato su ne ‘ya'yan da zai haifa.
Kuma zai tarbiyyantar da su akan tarbiyya wacce take ta gari da usulubi na addini wanda yake kubutacce, wanda baya ɗauke da aibantawa ko cutaswa. Kuma yana kyautatawa, yana ji a ransa, ko su ‘'ya'yan da matan suna ji akan cewa wannan miji ko wannan uba wani mutum ne mai so a gare su, mutum ne wanda yake ciyar da dukiyarsa don ‘'ya'yansa su samu wadatuwa. Baya bambanta tsakanin ɗa namiji da kuma ‘ya mace a wajen tarbiyya ko a wajen kyautatawa. Ya dasa musu aƙida ta kyawawan ɗabi'u a cikin rayukansu da san ilimi da ibada da girmama mutane. Ya nesanta su daga dukkan munanan ɗabi'u waɗanda za su zamanto masu cutar da al'umma ko maƙwabta ko kuma wasu daban. Haka rayuwar mutum musulmi take tare da ma'abota kusaci, dangi na kusa da shi. Yana jin tsoro wajen yanke zumunci, yana sani cewa yanke zumunci yana samakance mutum, ya sha makance tsakanin mutum da rahamar Ubangiji. Kuma yanke zumunci abu ne wanda yake sa a yanke karɓan addu'ar mutum, sa'annan kuma yanke zumunci yana ɓata aikin ɗan adam. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yake cewa wanda duk yake son a tsawaita masa rai a kuma faranta masa, to ya sadar da zumunci. Mutum ne mai fahimtar ma'anar rahama da kuma ma'anar wannan zumunci, domin rahamar Ubangiji yalwatacciya ce. Idan ka kalli rayuwar mutum musulmi tare da makwabcinsa, za ka same shi mai kyautatawar mu'amala ce da makwabcinsa. Za ka samu mutum ne mai sauƙi ga makwabcinsa, yana farin ciki da farin cikin makwabcinsa, yana kuma baƙin ciki da baƙin cikin makwabcinsa. Baya rama mummuna da makwabcinsa yayi a matsayin ramuwa, da dai ya rama mummunan da aka yi masa yayi kyakkyawa da shi. Irin waɗannan rayuwa irin ta ne Annabi sallallahu alaihi wasallama wato ya tarbiyyantar da sahabbansa akan wannan. Har ma manzon tsira yana cewa, wato ina ba da garanto, ina ba da garanti da cewa akwai wani mutum da zai samu gida mafi ɗaukaka a cikin gidan aljanna, shine mutumin da ya kyautata ɗabi'arsa da ire-iren waɗannan mutane da muka ambata. Ƙur'ani yana cewa ya ku masu imani, ku amsa ma Allah kiran da ya yi muku, ku amsa wa manzon Allah idan suka kiraye ku zuwa ga abin da zai rayar da ku. Ya ku taron musulmai, wannan ita ce mutuntakar mutum musulmai wanda take ƙara faɗaɗuwa, ta kai shi zuwa ga abokansa, ta kai shi zuwa ga ‘'yan uwansa, ya zamanto shi ne mafi ɗaukakar matsayi saboda kyawawan halayyarsa, ya kasance mai soyayya a gare su, ya kasance yana haɗuwa da su da sakakkiyar fiska, ya kasance mai musu nasiha idan sun yi kuskure, ya kasance baya giba su da annamimanci da zagin su, ya kasance yana nisantar jayayya da riya da cutar da su, ya kasance yana musu addu'a akan abin da ya bayyana a cikin zuciyarsa, yana karɓan uzurinsu idan sun yi laifi, ko kuma yana ba su uzuri a lokacin da ba su nan, yana mu'amala da su mu'amala wacce take ta zatin Allah dan Allah, har ma Allah ya yi masa alkawari zai sanya shi a inuwa a ranar da babu wata inuwa sai inuwar al'arshi, saboda kasancewarsa bawan Allah nagartacce. Wannan ita ce rayuwar mutum musulmi, wadda kuma ya kamata ya zamanto cewa kowa ya shaida haka a cikin rayuwarka kai mutum musulmi. Ka zamanto mai gaskiya da dukkan mutanen duniya, ka zamanto baka ha'intar kowa, ka zamanto baka yaudara ga kowa, ka zamanto baka ha'intar wani, ka zamanto baka hasada ma wani, ka zamanto mai cikawa da alkawari, ka zamanto mai siffantuwa da kunya, ka zamanto mai afuwa ga mutane, ka zamanto mai sauƙi, ka zamanto mai yin gafara, ka zamanto mai sakakkiyar fiska, ka zamanto mai wato gefen da ya zamanto mai sauƙi, kana da tausasa ma al'umma, yana nesantar mutum, yana nesantar zagin mutane, wato mai nesantar yin alfasha da kuma sake harshe akan waɗansu mutane da maganganun da basu dace ba. Baya jifan wani mutum ɗaya da fasikanci ko da kafirci ba tare da haƙƙi ba, baya shiga cikin ɗabi'a ko hali ko ayyukan wasu mutane, baya kuma shiga cikin abin da ba shi da amfani, mai nesanta ne daga gibar mutane da zagin su, baya yawo da annabimanci don haɗa tsakanin al'umma, ba yana nesantar maganar ƙarya wanda bai santa ba, shaida zur, yana kaucewa munanan zato a cikin al'umma, mai kiyayewa ne ga sirrin ɗan uwansa ko abokinsa ko kuma wanda ya sirri da shi, mai tawadu'i ne zuwa ga Allah, ba shi da girman kai, mutum ne marar ba'a akan wani daga cikin mutane, yana mu'ashara da mu'amala da mutane mu'amala ta karamci da mutunci, yana da kwaɗayi akan amfanar mutane, baya kawo abin da zai cutar da mutane, Yana gayar da marar lafiya, yana halartar jana'iza, yana yi wa mutane sallama, yana shiryar da mutane akan aikin alheri, baya zaluntar kowa, bai da munafurci, baya yin riya, yana zartar da al'amura don tausaya ma waɗanda suka zamanto cikin tsanani, yana tawazu'i akan dukkan wata al'ada da ta zamanto bata saba ma addini ba, kuma hakan nan yake tafiya a cikin ma'aunin da musulunci ya auna masa kuma ya sanya shi. Wannan shine abin da ake buƙatar kowane mutum musulmi ya kasance. Ya ku bayin Allah, a bisa waɗannan ɗabi'u da muka ambata, a bisa waɗannan sifofi da kyawawan ɗabi'u, a kanta ne annabi ya rayu, kuma da ita ne ya ci nasara a wannan rayuwa, kuma a kanta ne sahabbansa suka rayu da waɗanda suka biyo bayansu. Idan ba ku zamanto irinsu ba, to ku kwatanta ku zamanto kama da su. Kada ka taƙaita rayuwarka ya kai mutum musulmi akan cin mutuncin mutane, akan ɓata mutane, akan yawo da annamimanci, akan zargin mutane, akan munanan ɗabi'u. Kada ka zamanto haka, domin waɗannan za su cuce ka kuma za su rage nauyin aikinka wato gobe kiyama. Don haka ka zamanto cikin waɗanda ɗabi'arsa za ta kai shi zuwa ga tausayin hatta dabba ko ƙwaro ko tsuntsu ko wani abu ma'abocin hanta, kana jin tausayinsa, ba za ka yi wahalar da shi ba, ballantana mutuntakar mutum ɗan uwanka musulmi a cikin dukkan wato rayuwarka. Ka zamanto hatta ƙwari ka ji tausayinsu, hatta dabbobi ka ji tausayinsu, hatta dukkan wasu al'amura idan ba waɗanda aka ce a kashe su ba, ka zamanto mai haka, dukkan wani abu ma'abocin hanta ka ji tausayinsa. Ya ku musulmai, wannan ita ce abin da ya kamata kowane musulmi ya tsinka daga cikin abin da bishiyar musulunci ta kafa. Ka tsinka ka rataya ma kanka, ka zamanto rayuwa wacce take mai haske, ka zamanto takardunka masu kyawun haske, don mutuntakar ka ta musulmi ta zamanto kamar yadda Allah yake son ta ta zama, ka zamanto kamar yadda manzon Allah yake son ta ta zama, ta zamanto kamar yadda addininka na musulunci yake son ta zama, hakan kuma ta zama. Wannan ita ce mutuntaka wadda manzon Allah ya gina ta. Sa'annan kuma ƙarni bayan ƙarni suka yi riko da irin waɗannan ɗabi'u. Waɗannan su ne abin da ake buƙata. Abin takaici da baƙin ciki, mu a yau mun tozarta waɗannan abubuwa, mun yi watsi da su. Yau musulmi aka fi samu da cin amana, musulmi aka fi samu da ha'inci, zinace-zinace, liwaɗi, ƙarya, zagin mutane, cin mutuncin al'umma. Duk mun manta da alherin da manzon Allah ya zo mana da shi da kuma ya koyar mana da shi. Mun manta, mun ma sake mantawa, mun manta kuma mun watsar. Abin da kake iya shaidawa a yau, za ka ga cewa al'umma babu abin da ke tsakaninta sai ƙin yin aiki, sai gulma, sai annamimanci, sai zagin mutane, sai raɗa, sai raba tsakanin al'umma, sai shiga tsakanin makwabci da makwabci, sai dasa gaba, sai ƙyashi, sai yanke zumunci, sai raba tsakanin safin musulmi, ka raba. Wannan dalili ne wanda yake nuna mana akan cewa mun yi nisa daga tsarin da Allah ya ɗora mu akai kuma mun bar shi. Don haka dole kowa ya ɗanɗani bala'in da ake ciki da musifun da ake ciki a yanzu. Don haka zukatanmu sun ɓuɓɓugar da guba, gubar mugunta, gubar laifuffuka, guba ta ƙarya, guba ta cin naman mutane, ta annamimanci da zagin mutane. Don haka da yawa cikin musulmi yau sun yi nisa daga tsarin Allah, sun bar tsarin Allah, sun bar tsarin manzon Allah. Shaksiyarsu ta zamanto shaksiya ce ba abin da take yawo da shi sai annamimanci, sai kuma gaba. Babu shakka abokan gabanmu sun ci nasara kuma sun tsira kuma sun huta. Tunda suka samu wannan abun ya bayyana a tsakanin musulmai. Musulmi yana jin haushin musulmi, musulmi yana son ya kashe musulmi, musulmi yana gaba da ɗan uwansa, musulmi shi ke tona rijiya ya sa wani ya afka ciki, musulmi shi yake shirya gadar zare ɗan uwansa ya zo ya fada. Maƙiyinka ai ya huta, ka masa yaƙi, ka masa komai, kai kake yaƙar ɗan uwanka, kai kake kunna ma gidan ɗan uwanka wuta, kai kake cin mutuncin ɗan uwanka. Abinda manzon Allah ya hana ka abadan, wannan al'umma idan ta tafi akan haka, wallahi tallahi ba za ta ci nasara ba. Abokan gabanmu sun huta saboda abin da suka tsara na rayuwa na mugunta na jefa al'umma sun cimma nasara, sun yi makirci, tare da cewa suna makirci Allah yana nasa makircin, yana musu tanadi. Allah shine mafificin mai mayar da makirci akan makircin masu makirci. Idan haka ne, labudda ƴan uwa musulmi a koma ga rayuwar da Allah Tabaraka wa ta'ala yake, hususan cikin wannan hali da mutane suke ciki da irin wannan al'umma da halin da ake ciki. Lalle ne a taimaki addinin Allah, lalle ne a bi Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya yi alƙawari ya ce in kun tuba Zan canza muku tsoron da kuke ciki, zan kawo muku aminci. Jama'a, akwai tubar? Jama'a, akwai komawa zuwa ga Allah? Jama'a, da gaske ne za a tuba? Jama'a, tambayar ku ake, da gaske ne za ku tuba? Kuma da gaske ne za ku koma ga kyawawan ɗabi'u wanda addinin ku ya tsora ku akai? Kowa ya tsaya ya tunanin kansa da kansa, abin da ka shuka shi za ka girba. Babu shakka Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mizani na auna ayyukan kowa, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yana nan yana jiran kowa. Ya ku bayin Allah, al'umma ba za ta koma ga mutuntakarta da kuma ƙarfinta da tushenta da asalinta, wallahi sai ta yi tuba na gaskiya, kuma sai ta yi riƙo da manhaj, tsarin Allah na littafin Allah na wato da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan haka ku yi riƙo da addinin ku, ku yi riƙo da kyawawan ɗabi'u na addinin ku, ku lizimci aƙidar ku ta addini, ku lizimci ibada da bauta ma Allah, ku sanya littafin Allah da sunnar Manzon Allah ta zamanto ita ne tsarin rayuwarku, tsarin gidajenku, tsarin kasuwancinku, tsarin siyasarku, domin rayuwarku ta dawo rayuwa wacce take ingantacciya. Babu shakka Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna cewa da wannan ne al'umma din za ta zamanto mai ƙarfi, kuma za ta zamanto al'umma ce guda ɗaya, kuma za ta zamanto al'umma ce mabuwayiya, kuma za ta kasance al'umma ce wato mai ‘yanci. Da nan ne za ta zamanto al'umma mai imani. Shi kuma Allah ya ce ya zamanto tilas a kaina zan taimaki muminan da suka siffantu da irin wannan siffa. Ya Allah, ka yi salati ga manzanka sallallahu alaihi wa sallama kamar yadda ka ambata a cikin littafinka. Allah, ka yi tsira wato ga annabi sallallahu alaihi wa sallama tare da alayensa kamar yadda ka yi ga Annabi Ibrahim da alayensa. Kuma ya Allah, ka yi albarka ga wannan annabin kamar yadda ka yi ma Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Ya Allah, ka yi albarka ga annabi sallallahu alaihi wa sallama kamar yadda ka yi ta ga Annabi Ibrahim tare da alayensa, da kuma wato kai ne lalle abun yabo kuma abun godiya. Ya Allah, ka kyautata rayuwar musulmai da musulmai mata. Ya Allah, ka raya, ya Allah, ka kyautata rayuwar musulmai da kuma mazansu da matansu. Ya Allah, ka kyautata mutuntakar musulmi namiji da musulma mace. Ya Allah, ka gafarta ma al'ummar annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ya Allah, ka dawo da ita dawowa mai kyawu akan tsarin da ka tsara ya Allah. Ya Allah, ka tsarkake zukatanmu daga munafurci. Allah, ka tsarkake harsunanmu daga ƙarya. Allah, ka tsarkake harsunanmu daga giba da annamimanci. Ya Allah, ka ji tausayinmu. Ya Allah, ka ji tausayinmu idan mun zamanto muna ƙarƙashin ƙasa, ƙasa ta binne mu. Ya Allah, ka tausaya mana, kai mana rahama. Ya Allah, ka sanya kabarurrukan mu su zamanto dausayi daga cikin dausayin aljanna. Ya Allah, ka gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma iyayenmu mata, ka gafarta wa malamanmu ya Allah, ka gafarta wa matanmu, ka gafarta ma ƴaƴanmu maza, ya Allah, ka gafarta ma ƴaƴanmu mata. Ubangiji ya Allah, ka suturta tsiraicinmu, ya Allah, ka amintar da mu daga tsoron da muke ciki. Ubangiji, muna roƙonka ka gafarta mana kurakuran da muke aikatawa, ka karɓi rayukanmu muna musulmai masu miƙa wuya gare ka da rahamarka, domin kai ne mai tausayi kuma kai ne mai rahama. Ya Allah, ka saukar da aminci da salama a bisa jihar Gombe da kuma sauran jihohin Najeriya. Ya Allah, ka saukar da aminci da salama a jihar Gombe da kuma sauran jihohin Najeriya, domin kai ne mai rahama ya Allah. Ubangiji, muna a roƙonka ya Allah, ka shiryar da samarin musulunci da musulmai. Ya Allah, ka shiryar da samarin musulunci da musulmai. Ya Allah, ka haɗa zukatanmu akan bin Allah. Ya Allah, ka sanya waɗannan samari su zamanto shiriya a bar shiryarwa. Ya Allah, ka kiyaye wannan jihar tamu. Ya Allah, ka kiyaye, wato ka kiyaye waɗanda suka jibinci al'amarinmu. Ya Allah, ka yi riko da hannayensu zuwa ga alheri. Ya Allah, ka sanya a cikin zukatansu tausayi da rangwame da rahama akan talakawa da suke mulki, domin kai ne ubangijin talikai. Ya Allah, ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu wato daga azabar lahira. Ibadallah, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، أقم الصلاة وسووا صفوفكم يرحمكم الله وإياكم.